Na kayan yaƙi. Dan zamanin da in za ka fita fitauci sai da kayan yaƙi. Ba zai yoyu ba. In ka je kasuwa kuna yi kamar dai yau da yau ake yi. Yau ma yana kwatantawa. Yi mana duk lokacin da ka ji an ce ko an haɗa farauta za a je wani guri, ka kula sosai, za a ga ana da hirin in an je can za a yi wani faɗa ne. Ka kula idan an je cin kasuwa, Fulani suna yi, in an taya cin kasuwan ya kuke kai saka je ba makami, wayannan da wayancan ana neman yarinya yaya sai a yi haka da kokara kai da Fulani ana kaɗawa, ai akan yarinya yake. To su ma akwai yarinya da za su je nema, sai sun fito da wannan kaya. Yi mana in ka fita neman yarinya ba kayan fadawa ne kai, ai da matar ma wani ya ƙwace maka a hanya. To shine za aka fito da kwalkwali. Yi mana in namiji zai fito ai sai da kayan yaƙi. Shine Hashim da mutanensa suka fito da duruyi silke walbiri da kwalkwali, shine wanda idan an sare kama takobi baya aiki. Wal jawahini da garkuwa da kwakiri, su ne jauhin. Wa ka zo mahu da autara suka riki tsirkiya, kwari da baka. Idan an riki kwari da bakan, to wannan abin me kuke ce da shi, wannan fatan da aka nannaɗe, eh, tsirkiya ko? To wannan tsirkiyan safiya ake yi da. Eh, in kana harba kibiya in ya cire sai ka cire maza ka nan za ka sa tsakanin kafar ka nan, in ka sa nan ka nade ka nade ka ja haka ka tankwasa shi, ka ja ka ja ka ja kai haka shikenan. Ah mala, eh, sai ka sa kafa ka danna jawo shi za ka yi da hannun hagu, nan hannun dama ya daga ma shi, hannun dama yana nade wannan bakin bakar, eh, nan kuma kafanka ya tokare shi, shi ba ya ɗanyi kwana haka ba, to kwanan za ka tayar. In ka naɗe ka naɗe nan sai ka sa ƙafarka, eh, ka ɗaure nan ma kuma saman ka jawo shi, nan ya riƙe ma sandan da hannun hagu, na dama yana naɗewa. To in ka bari kuma sai ya koma ya haɗe da kwarin safiya ake yi. To wannan ma ko da wani tsirkiyan ya yanke, to nan da nan da man shanu ake jiƙa shi, ba da ruwa ba. Kai ba jiƙa fata da ruwa. Ka je ka tambaya, ka je ka tambaya, ba a jiƙa shi da mai, za ga nif ɗin nan ya kame. Ai fata da ruwa karyewa yake alaji, karyewa yake. Ai ba fata ba ruwa, daga an masa ƙirji ya ji gihiri, ya ji bagaruwa, ya bushe, nan gaba kuma sai mai. Eh, dan gunda zaka sa kibiyan na ma dan sa masa mulmula shi aka bar shi, sai ka dan ya kaje diran, in ka dan ja diran diran yana yi, to ka sani sai ka sake shi. Eh, wannan kakannin manzon Allah su suke da shi. Daga nan suka fita da wannan tsirkiyan ma har da safiya. To daga nan Allah cikin ikonsa, bari ka ji mazaje za su fito. Eh, yanzu nan za su fito. Wahum yawma izin a wannan rana 40 sayyidan, 40 sayyidan, shugabanni 40. Wane shugaba, wane shugaba, kabilan annabi mutum 40 ya ka samu. Min bani Abdul Manafi, duk suna daga yayan bani Abdul Manafi, duk dangin annabi ba wanda ba shugaba ba. 40 sayyidan, saboda suna ɗauke da hasken sayyidul mursalina. Yi mana ai hasken na shugaba suke ɗauke, to sai shugaba ne zai ɗau hasken shugaba. Ai wane mutum wanda ba sayyadi ba ya isa? Su sayyadi 40 suka taru suka ɗauki hasken sayyadi, za su je su kai wa Salma ‘yar Amuru, ‘yar ƙabilan Nijariyawa. Allah a wannan aikin bai aika ragwage ba fa. 40 sayyida min bani Abdul Manafi wa bani Makazumi da wa bani Asi da ƙabilan bani Asi wa bani Makazumi da ƙabilan bani Makazumi. Saboda su ma bani Makazumi akwai ai Fadima bintu Amru, kaga ita ma 'yar ƙabilan Makazumiyawa ce, e wanda ta haifi Sayyidina Abdul Mudallabi, e wanda ta haifi Sayyidina Abdullahi. Fadimatu bintu Amru 'yar ƙabilan Makazumiyawa ce. To su ma bani Makazumi suna ciki, sannan bani Abdul Manafi suna ciki, bani Asi da su sai da aka samu shugaba 40. Wasar alƙauma haulahu, mutanen nan suna tafiya a gefensa. Wa kana qad nudiya bi ahli Makka, haƙiƙa aka kira mutanen garin Makka. Fakaraja ma'hum sadat, wannan shugabanni gaba ɗaya suka fita da mutanen birnin Makka, wal akabir da manyan mutane, wal fitiyana da samari, hatal abidi bayi ma a ran nan sun raka Hashim, wan nisa'u da mateku tawaddahu mal Hashim bin Abdul Manafi. Da aka zo bayan garin Makka.
To Hayim ya tsaya yana ban kwana da su, yaro ƙarami sai ya zo su dinga musafiya, to sai mun dawo yaro, madalla madalla, qaddara Allahu liqa'ana. Hayim ya ce masu rakiya ya isa nan, ya ce su koma gida, mu za mu ci gaba da tafiya. Ana aka yi ban kwana da kowa a bayan garin Maka. Sai shugabannin nan suka raka shi, su ma'amara hun birujui. Hayim ya umarce su ya ce to yi kenan kowa ya koma gida. Wasara sai Hayim ya ci gaba da tafiya, huwa yi kansa wa banu ammihi da 'ya'yan ammansa ila Yasriba, suka doyi Madina Yasriba. Ɗalibi ne idan sun je suna neman ƙabila ƙabila da yawa ne a Madina, ba ƙabilan Ausawa ya sa suka fita ba, ba don ƙabilan Kadarajawa, suna neman a ina ƙabilan Banin Nijari suke. Suna neman ƙabilan Banin Nijar. Wace ƙabila kuka zo? Sai an samu ƙabilan Banin Nijar, to a cikin ƙabilan tukun za a samu Salma. Ina Banin Nijariyawa? A ce ga suna, ce ina Amru ɗan Zaidu ɗan Kuddashu, a ce ga ya ce ina ‘'yarki Salma, sannan a nemi ‘'yar, sai an nemi wannan ƙabilar, sannan a nemi babanta, baban kuma ya nuna ina ‘'yar take. To kaji dalilin da za a yi hawan hawa, amma niyan fitansu suna neman min ƙabilar Banin Nijari. Ƙalal Bakari, Shehu Bakari ya ce da mu, falamma saru, yayin da suka kama tafiya, sahalallahu sabarum, nan da nan Allah ya ɗaure ƙasa. Tafiyan ya zama ba wahala, amma fa alfarman shugaba ne. Yau ai annabi yana cikinsu, hasken annabi yana cikinsu. Allah mun gode maka. Ai hasken annabi suke rakawa, amma a baɗini hasken yake raka su. A zahiri suna raka hasken annabi, a baɗini hasken ne yake raka su, yake ba su kariya. Albarkacin hasken suke ci. Suna tafiya, yi yasa tafiya ta yi sauƙi yayi, ba wahala. To abin da yasa ba wahala, ba kan annabi yana tafiya, shi in yana tafiya ai kaga sahabban sai sun yi gudu ko? To hasken nasa ne a jikin mutum, to ai kaga su ma mutanen ba za su yi wahalan tafiyar ba. Shi yasa hasken ya zama da sauƙi. Hata ashirahu, har suka ɗaukaka ala Yasriba, sai suka fara tsinkayan kan garin Madina. Yanzu sun zo kusa da Madina. Falamma wasalu, yayin da suka sadu da Madina, qadaha nuru rasulullahi. Hasken fa akwai a gohin annabi, amma da suka dohi garin, ka san da hasken ya fara wal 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 wal. Annabi yana ɓoye amma ya ga garinsa ai. Manzon Allah yana ɓoye amma ya ga garinsu. Shi yasa kurin hasken ya fara haske, ba ce komai ba, karama ce da mu'jiza, abin ya zama biyu. Kada sai hasken ya dinga tashi wal wal wal, ya fara haske a gohin Hashim. To kun ji ne kada din ya fara kestuwa. To bari ku ji karamar dai, ya kuma gamu da mu'jiza. Kada nuru rasulullahi min gurrata Hayim a gohin Hashim, hata da kala lamara, sai da hasken ya yi ga ɗakuna. Annabi bai Hayim bai ga garin ba, amma duk ɗakin mutum da ka sani shine gurin barci da ake cewa min marƙadi na haza, shine maraƙa da ai. Ya dinga higa ɗakuna wal buyuti, idan hasken ya higa gidanka nan, to sai ya higa ɗakinka. In kana ɗaki ma sai annabi ya maka sallama, salamu alaikum. Kafin a je kuma wannan hasken a goshin Hashim da kaga ya higa, wato Allah cikin ikonsa ya higa ɗakuna, ya higa gidaje, annabi ba haka yake ba. Kun manta lokacin da annabi yana kwance a inda annabi Ibrahim yake hutawa, abin ya je kiransa, da abin ya je kira kafin ya dawo ya aka yi, baka ji Khadija ta fito ba, ya ce da su mai sara, ya kuka bar gidan nan, hantsi yana taba wayannan mutane? Ya ce ba hantsi ba ne ba, suna inuwa. Ya ce to wannan hasken fa ba daɗe ba sai ga annabi ya zo. To yanzu hasken yana gohin Hashim ma yadda yake haka yake yi. Yi mana ai duk wanda aka ce hasken nan ya biyo ta gunsa, ai ba ruwansa da aljanna, wallahi sai dai ya bayar, sai dai bayar. Yanzu duk wannan karatun da kuke, kun san abin da muke nema, hasken muke so ai. To su kuma Allah ya ba su, kai kuma nema kake, su Allah ya ba su. Da wanda aka bayi da wanda yake nema ba ɗaya ba ne ai, ba ɗaya ba ne. To kun ji wannan haske sai da ya haskaka ɗakuna, ya haskaka katangu, ya haskaka cikin kwanciya. Falamma ra'ahum ahli Yasrib, yayin da mutanen Madina Yasrib suka ga mutane suna tafiya, ga rana a ƙasa yana haske. Kai ka san wannan abun akwai ikon Allah.
Badaru ilai, mutanen Madina gaba ɗaya garin ne suka barko, jama'a kowa ya fito, ga ikon Allah, ga rana a ƙasa. Haske Allah ya danno, ya fi wata, ya fi rana. Kaga mutum yana tafiya da hasken da ya fi rana a gohinsa. Kai, wannan lamari ai dole 'yan Madinan duk suka fito. Suka fito waje musri'ina. Badaru ilai musri'ina, ko wannan ba ita ce fitan, wannan fitan farko ce. Akwai fita na biyu ai. Ran da annabin zai zo garin, 'yan Madinan ya suka yi? Sun fito da kakan annabi zai zo, 'yan Madina yadda suka fito tare, suka yi murna da taron hasken. To sai da 'yan Madina suka fito taron zahiri, sun tare haske, sun tare zahiri. Da suka leko suka ce, "Ɗala albadaru alaina min saniyatil wada'i, wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i." Suka zo suna cewa ga jama'a, ga wata ya leko, yanzu ba ce muku ne rana ba? To su ma 'yan Madina suka ce, "Jama'a, ga wata a ƙasa kuma ba a sama ba." Annabi yana zuwa yana higa garin, ya tadda mutane suna Muhammadu Abdun Salim, Ahmadu Abdun Salim. Abin da za ku duba fa littafin ku na Albidaya wan Nihaya, ko ba ku ga gurin ba ne? Muhammadu Abdun Salihu, Ahmadu Abdun Salim, ana harrakawa. Annabi ya gani, ya ce, "Allah ka yi da ina son su." Ya je can kabilan Banin Nijar, suka ce, "Mu kamanta mu ne na hana jawari min Banin Nijar, ya baza Muhammadu min jari." To a hasken, duk abin da ake a hasken kuma da ya zo a zahiri haka aka yi. Allah yau Madina arziki. Kafin annabi ya zo, tukuicin da Allah ya musu sai da ya tura hasken annabi ya kai Madina. Sannan aka ajiye hasken annabi a Madina. Salama ta karɓi hasken annabi. Aka haifi Abdul Muɗallabi a Madina. Sannan aka ɗauko ya aka kawo shi Makka. A Makka yana zaune aka haifi Sayyidina Abdullahi. Sayyidina Abdullahi da ya je Madina zai sai kayan suna, Allah ya ce, "Zauna nan ma gida ne." Ai bai da ba, a Madina ya rasu. Mahaifiyarsa Ummina Amina, ita ma da ta je ganin ‘yan uwanta na ƙabilan Bani Zuhuriya a Madina, nan ta rasu. Baban manzon Allah da ya je sayan kayan suna a Madina, nan Allah ya yi zamansa. Aka ce ku yi tare, shi ma ɗan yana zuwa. Yi mana su tare aka sa su suka yayi. Allah ya haɗa iyayen annabi su zauna su jira annabi. Sannan annabi da ya tashi kuma sai ya je a Madina, shi ma ya yi zamansa. To kun ji fa dalili fa jama'a. Yi mana, ai Allah baya abinsa ba dalili. Ga mai hankali idan ya duba. To shi kenan, daga nan mutanen Madina suka yi sauri. Wa qalu lahum, sai mutanen Madina suka ce da su, "Man antum? Ai wannan su ya ku mutane, wai ku su waye wannan?" Kai, dole ku tambaya. Yau ka taba ganin mutum gohinsa yana haske fiye da rana a ƙasa? Su wane ne? Yi mana, fa inna, suka ce, "Wallahi mu mutanen Madina lam nara ahsana min, tunda muke ba mu taba ganin mutum mai kyau irin ku ba." Me dalili? Saboda za su haifi kyakkyawan ɗa. Yi mana, ɗa fari mai kyan hali za su haifa. Suka ce, "Lam nara ahsanu minkum wujuhan wa jimalan, wajen kyan fuska da kyan ado ma ba mu ga mutane irin ku ba. Wala siyama, ballantana ma. Sai ma haza nuru, suka ce ma abocin wannan haske, suka nuna Hashim. Annuru sadi, wanda haske yake saraya. Wariya wallami, wanda warƙiya yake walƙatawa. Faƙalar Mudallab, sai Mudallabi ya ce musu, "In kuna so ku san mu, na hana mu ne ahla baitul haram, mun zo ne daga ɗakin Allah mai alfarma, a nan Allah ya kawo mu. Wasu kanu Zamzam, mu ne mazauna rijiyan Zamzam, rijiyan da duk duniya ba irinsa. Wal maqam, mu ne mazauna maqama Ibrahima, maqama Ibrahima. Na hannu banu Ka'abu," suka ce, "Mu ne ‘ya'yan Ka'abu bin Lawi, ɗan Lawi, ɗan Galibu." Shi kuma Lawi ɗan Galibu, ya za ake cewa ya Ali Galib. Da kaga Abu Ɗalib yana cewa ya Ali Galib. To ka gani, su ne ‘ya'yan Galib. Wa haza, suka ce, "Kun ga wannan mai hasken? Akuna Hashim, ɗan uwanmu ne Hashim bin Abdul Manafi. Wa qad jina ilaykum, abin da ya kawo mu zuwa gare ku, kaɗibina, mun zo muna mai neman aure ne. Wa bi ibnatikum, wannan ya taku, ragibina, muna kwaɗayin wannan ya taku. Wa qad alimtu, kuma alhali hakika kun sani kafin zuwa yau, Anna akana, wannan ɗan uwana Mahashi, kada badul maluka, sarakunan duniya ma sun nemi auri 'ya'yansu, alakasirati, masu abin hannu, wal ashraf, da manya-manyan mutane, min malukil arabi, daga sarakunan Larabawa, sun nemi auri 'yarsu. Wa ma ragiba, bai karkata zuwa gare su ba, illa bikum, sai dai cikin ku. Wa nahana, mu ɗin nan, an turshiduna, muna so ne ku shiryar da mu, ila Salama, izuwa ga Salama. A lokacin da suka faɗi wannan magana, Allah sai ya kaddara cikin iko na Allah da nufi na Ubangiji. Wa kana abuwa, kaga baban Salma yana cikin wannan jama'a. Ƙar sama da kiɗabu, baban Salma ya ji wannan magana. Daga nan mutane suka yi shiru. Faƙala lahum, sai baban Salma ya ce da sahashi, marhaban bikum, lale da maraba da ku. Wa innakum, cewa ku ɗin nan, arbabul ula, ku ne iyayen gijin ɗaukaka, ku ne manyan masu ɗaukaka, wal ma'asira, da masu abin hannu da masu fifiko. Allah ya fifika ku da daraja kala kala. Wa man bawu sharabi, ku ne mababbagan sharaftaka. Duk inda zaka ji sharifi, daga ku ya bubbugo. Sharaftaka ne na jini ko kuma sharaftaka ne na ɗaukaka. Wal mafakir, da abin alfahari. Wa antum sadat, haƙiƙa ku ɗin nan shugabanni ne, alkiramu, masu karamci. Wal mudimuna da'ama, mun san aikin ku dama ciyar da abinci ne. Lakum indana kullu ma tuhibuna, duk abin da kuke so a guna za ku samu. Wa fadal mata, sai mun ba ku fiye da abin da kuka zo nema. Idan mun tayi ba ku, sai mun ba ku fiye da abin da kuka zo nema. Ilamu, ya ce ku ana sani, magana ce ta ilimi. Yace aiwa, ya gaya musu, ya ce ku ana sani. Bayan ya gaya musu haka, ya ce annal mar'ata, wannan matar, allati jitu laha, wanda kuka zo dan ita, kaɗibi na wanda kuke neman aurenta, hiya binti, cewa ita ‘yata ce, wa ƙurata aini, ita ce sanyayawar idaniyata, wa samaratu huwa, ita ce ɗan itaciyar zuciyata, gaira annaha, sai dai cewa ita malikatun nafsa, ta mallaki kanta. Abin da ake nufi da ta mallaki kanta, duk yarinyar da ba ta yi aure ba, budurwa, to wannan sai da uba ya da ita. Wanda kuma ta yi aure ta fita wani gida ba zawara, to nan ba ya mata tole. Shine abin da uban yake nufi da wannan. Dan kafin Hashim ya zo, ta auri uwa ya tubuni jalla can gaba, shi kuma ɗan ƙabilan Ausiyawa. Ta haifi Amran da Ma'abada. Ta haifi Amran, ta haifi Ma'abada, su ne ‘ya'yanta guda biyu da uwa ya ɗan Jalla'u. To kaga Amran da Ma'abada da Sayyidina Abdul Mudallabi, to kaga uwa ɗaya ne. Shi Sayyidina Abdul Mudallabi, ko da an haife shi a ɓangaren uwarsa su uku ne. Eh, Salma ta haifi Amran, ta haifi Ma'abada, sannan daga ƙarshe ta haifi Abdul Mudallabi. Kuma wayannan ɗin su ma sun ɗan rayu kaɗan, sun yi dogon zamani da yi Amran da Ma'abada. In an tambaye ka Sayyidina Abdullahi ɓangaren uwarsa shi kaɗai ne, ka ce a akwai wanda suke uwa ɗaya kafin shi, wanda babansu akwai uwa ya ta ɗan Jalla'u. Amuran da Ma'abadan mahaifinsu uwa ya ta ɗan Jalla'u, mahaifiyarsu Salma ‘yar Amru. Sai da na Abdulmudallabi mahaifiyarsa Salma, mahaifinsa kuma Hashim ɗan Abdulmanafi. Kowa ya riƙe wannan? To wannan ba za ku gani a wannan littafin ba, sai kun duba da buƙatar kubura, wannan wanda muke ware muku nasaba. To a nan ne za ka yi in an yi nan gurin ma sai a wuni ana magana a nan kaɗai a cikin ɗabaƙatar kubura na Ibn Sa'ad. Allah ya ba da ganewa. To daga nan ya ce wannan yarinya wanda kuka za nema, ya ce ‘yata ce, sai dai cewa ta mallaki kanta. Wa ma zalika, tare da wannan ma, fa inna haka rajar bil amsi, jiya jiyan nan ma ta fita ila suƙi, ta je kasuwa, min aswaqina, daga kasuwanninmu na sasannin Madina. Wa ma ha, tare da ita, niswatun min salati qaumiya, mataye na shugabannin mutanenta sun raka ta. Matayen ba kowa ba ne sai shugaba. Wance sayyada, wance sayyada sun raka ta, shi ma wane sayyadi, wane sayyadi sun raka shi.
Kai ka san abin daga Allah ne, da kana ta karatun duk baka ga wannan. In wannan aka zo komai haɗawa aiki, baka ga ya taye sai da ya fita da shugabanni, sai da ya fita da sayyadi 40. To ita ma da ta je kasuwannin ta fita da shugabannin sayyadan mutanenta. Duk matan da ka ganta tare da Salama, ita ma sayyada ta, biyayya ake mata. To da irin wa'annan matekun suka raka ta nan, manyan mutane masu daraja suka raka ta, shi ma mutane shugabanni masu daraja da ƙabilan Bani Abdul Manafi da Bani Afi da Bani Makazumi suka rasa Hashim. To kuma za a haɗu cikin ikon Allah. Allah kuma yadda ya ga dama, fa'alun ne lima yuridu. Kuma yuqalu lahu, ana kiran kasuwan sunansa suku Bani Qainaqa, kasuwan Bani Qainaqa. Fa in aqamtu inda na, idan za ku zauna a nan gurin namu, fa antum bil inaya, za ku zauna cikin taimakon Allah, wal karamatu da karama, ku zauna har ta dawo daga kasuwa. Wa in aratumul masira, idan kuma kuna nufin za ku je ku tadda ita, masira ila ya ku je gunta, fa zalika huwa al murad, wannan shine abin nufi, wan nihaya da matuƙa. Yasa yanzu yau ka duba ka gani, duk wanda yana da wani budurwa ko wani sallah ko wani sallah, ai na ake haɗuwa a kasuwa. Eh, ai wance ta je jajiberam, ni ma bari in je in ga budurwa ta a can. Wannan shine sanadiyar da kaga in budurwa tana kasuwa, masu neman sai su bi ta a haɗu da ita a nan a gani in Allah ya kaddara. Shine dalili. Su Laraba haka suke, suka ce to in za ku bi ta ku je can kasuwar ku same ta, to sai ku je. In za ku zauna kuma ta dawo ma da ya rige naku. A gaya musu haka. A lokacin da suka faɗa haka, fa huwa muradu waniya, wannan shine muradi da abin nufi. Wa man minkum alkadi, sai uban ya kasa haƙuri, ya ga manyan mutane. To wa man minkum alkadi, wai na tambaya a cikin naku waye ne mai neman yattawa tukuna? Minkum mukadibu laha, wa yake neman ta? Waragibu fiha, wa yake kwaɗayinta ya aure ta? Shine sai ya wannan tambaya. Faƙalu bi ajma'i, gaba ɗaya suka buɗi baki suka ce haza sahibin nur, wannan ma'abocin hasken ne, asadiu mai saraya, wariyawul lami, mai haske mai walƙatawa, siraju baitullahi haram, shine fitilan ɗakin Allah mai alfarma, wa misbahu zilam, shine fitilan duhu, al mawsufu, wanda ake siffata yi bil judi da kyauta, wal ikramu da karamci. Sai da suka faɗa haka suka ce Hashim ne bin Abdul Manafi, dan Abdul Manafi, sahibu rihilatul ilafi. Eh, shi ne ma abocin rihila na li ilafi wanda Qur'ani ya faɗa, ba shi ya ja mana maje li ilafi. Na'am.
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Kaga li ilafi Quraish. Eh, Qurayshawa, ku yi wa Allah godiya da ni'imar da Allah ya muku. Ila bihim, a cikin ni'imar da Allah ya muku, da haka fa za ka fassara. Eh, ila bihim rilata hitai, a zamanin ɗari in kun tayi sai ku je can abinan Syria. Eh, a zamanin bazara kuma sai ku je Yaman. Eh, hida ma Hashim haka yake, ila bihim rilata hitai wa saifi. A zamanin bazara kamar yanzu in ka je Yaman kurmi ne Yaman. Eh mana, kurmi ne Yaman. In ka je kamar yanzu za ka tadda Yaman kurmi ne, ka ga abu kala kala kala, ga kwaka, ga inabi, ga menene. Da abin da ake nema a Yaman Allah ya ajiye shi. Sai da ma suka saba wa Allah nema Allah ya ɗauke musu shi. Yi mana, Allah ya ɗauke musu shi. Duk abin da ake nema na jin daɗi da ni'imomi to Allah ya ajiye a Yaman a zamanin zafi. Zamanin ɗari kuma idan ka je Siriya to ba za ka ji ɗarin ba shi kuma. Eh, shi ya sa Hashim tun a zamanin jahiliya shi ya fito da tafiya fatauci. Idan zamanin ɗari ya ce mu je ƙasa kaza ya fi daɗi fatauci. Idan zamanin bazara ya ce mu je, ya koya ƙurai hawa wannan shi aikinsa kenan fatauci. Ɗan kasuwa ne a tajiri, in ya je na wannan lokacin, a wancan lokacin kuma sai ya je wancan, in ya je wancan kuma a lokacin sai ya je wannan. Shi aka ce sahibu rilata li ilafi. Sannan Qur'anin ma ya zo ya tabbatar da li ilafi din kuma har ila yau. To kaji dalili kenan. Yi mana, Allah ya tabbatar da haka, ya ce to shine wanda ya zo wannan me yake cewa gaba kaɗan ku taimake ni.
Sahibu rilata li'ilafi ko shine ma abocin wannan fatauci na li'ilafi. Wa sahibu zuruwatul aqabi shine ma abocin tsoro ruwa al'aqaba na kogo ne daraja, darajarsa ya kai daraja. In aka faɗi wani abun ma wani darajar sai dai a saurara, ba za a faɗi wani abun ba. Allah ya ba da lada alfarman manzan Allah. Faƙala abuwa, sai baban ya ce bakkun bakkun, madalla madalla da jin haka. Laƙad alamtumuna, haƙiƙa ilamtuna inan ne ko menene ya rubuta ne? Alamtumuna, kun sanar da ni, alamtumuna, kun sanar da ni kadarkum, darajarku, wa farkarkum, da alfaharinku. Wa alamu, ku ana sani, ya man hadara, ya ku wanda suka halarci wannan taro, anni qad ragibtu fi rajul, ya ce ni ma ina kwaɗaye cikin wannan mutumin aksara, mafi yawa, min ragabtu fina, da kwaɗayin da kuke a cikin mu. Gaira anni, sai dai cewa ni akbarakum, na labarta muku, anna amri duna amriha, umarni na ba umarninta ba ne. Ana asiru ma'akum ilaiha, amma duk da haka zan raka ku mu je gurinta, zan raka ku mu je gurinta. To ga baban amarya nan yanzu zai raka angwaye. Shi yasa duk lokacin da zaka je neman aure, duk yadda kuke, kar ka je da wanda ya fi ka. Daura in zaka je neman aure ba gwaninta ba ne wai ka duba wani mutum mai mota ko ka duba wani kyakkyawan mutum ka ɗauka, ba a yin haka. In kai wasa za ita za ta ire zai juye da muji. In ka tayi, in ka sa riga mai kyau da wando da jamfa, ka ga wanda ka ɗan fi sai ka ɗauka. In kun je, in kun gaida uban, to uban hankalinsa yana kanka, amma wani wanda ya fi ka ya gani ya ce dama wannan ne mijin yi mana. Kuma haka abin yake. Yasa da aka zo aka faɗa dan nan, uban dama hankalinsa yana kansa ai. Da yanzu an ce wani aka rako ba shi ba, ai kaga abin ba zai kyau ba. Shi yasa neman auren zaka je, kar ka tafi da wanda ya fi ka. Kuma in ka tayi tafiya, kar ka ara kayan wani. Kaman abin hawa ko menene, kar ka ara. In dai son samu ne, sutura dai mai kyau ka saka tafiya yi kyau. Idan kuma kayan na mutum ka ara, an kaje kai tawari ka ce wannan fa ba kayana ba ne, aro ne. Saboda yanayi ne na tafiya, in za a zo yana da nesa sai an dan abin hawa, amma kin ga wannan abin, kafin ma ku fara fira, ba na ba ne, aro ne. To in Allah ya yarda, in Allah ya kaddara, zaman zai yi kyau. Amma in ka ce ai wannan nawa ne, kana dan alfahari da shi, kuma an zo sati ɗaya biyu ku ba gani ba, to ko an zauna ma zaman ba daraja, akwai raini a cikinsa. Shi yasa sai uban ya ce to tunda ma kuka faɗa haka, sai uban ya ce wa ana asiru, ni ma zan raka ku, in ji uban. Ya ce in Allah ya yarda da ni za a je gunta. Allah ya saka da alkhairi. Ya ce zan raka ku ma'akum ilaiha, zuwa gare ta. Fanzilu ya kira mul arabi, ku sauka ya kuma bi karamcin larabawa, zawaran kuna masu ziyara. Warhabu, muna muku lale da maraba. Ya sharabu, ya ku sharifai, na kinsa kuma yayi daidai, dama sharifan ne. Wa afdal, ya kuma bibita. Wa abkaru, ya kuma masu alfahari daga banin nizari, daga kabilan banin nizari. Mutanen banin nizari sun kawo ziyara ga banin nijari. Me bambanci banin nizari, banin nijari? Kaga wannan haɗi ne na Allah. In ka duba ma za a gani a wasu lama da harfa kusan iri ɗaya ne. Nizari, ku bani nizari, aka faɗi kakansu, aka dangana su ga kakansu. Ƙala fa nazala Hashim, sai Hashim ya sauka wa sahaba da jama'arsa, wa ɗuri halam, suka sauke kayayyakinsu a bayan raƙuma, wa mata'ihim, da kayayyakinsu. Wa sabaka Amru abuwa, sai baban Salma Amru yayi sauri wa qaumihi, da mutanansa, wana hara lahum nahaira, suka dinga yanka musu, suka soke musu abin soka raƙuma. Nan da nan uban da ya zo, ai bakon mutum, ai akwai mutumin da zaka yanka masa kaza, ai daraja daraja ne ai. Iman akwai wanda in ka sauke masa kaza yayi daidai, akwai wanda kuma gaskiya zaman ka lafiya ma sai ka yanka masa rago. Yi mana ayin baki ya ce dole ido ya ji kunya. Yi mana ai mutum ya zama ya san ya kamata. Yi mana mutum ya zama ya san ya kamata. Ya kamata idan wani bakon ya zo maka, ko danginka ne wanda kuna ɗan jin daɗi da kai da shi, ya kama ziyara, ko yanzu da ba ko waɗannan ba komai ɗin nan ma, ai da yamma ka ce a siyo min kifi ko kashi biyu ne na jaka bibi ko eh mana in gobe zai tafi, ai ka yi wa ɗan uwanka wannan.
To amma kuma aka ce kana zaune aka baka labarin alagata malam, ai malamin ka ne ya kawo ziyara, ko mutum bai gaya ma dai yanka kaza ya zama wajibi, sai dai hi malam ya ƙici. Haka ne ko? To kuma bar wannan maganan da ya shafi na neman aure, aka ce ga mutane nan masu daraja sun yi sallama, aka ce wani kayi bako da ka fito a ƙofar gida, yaya? Aka ce a gun yaka suka zo, a sun zo neman yarka ne, wannan sun zo ne. Daga ina kuke baba? Ina wuni lafiya, ina gajiya? A gari kaza muke, mun ga fira ne gurin wance, mun kwana, gobe za mu koma. In aka zo ma da irin wannan yara da yamma sai aka shimfiɗa tabarma, suka gaida uba, suka gaida uwa. Kuna zaune aka shimfiɗa musu tabarma a bakin turakaka, suka zauna suka yi hira, suka ce gobe za su koma. Yanzu wannan ba ka yanka musu kaza ba? Ai ka yanka musu ko? Kuma ka gani idan wani mutum mai daraja ya zo gidanka, wanda dai daraja ta kai daraja, aka ce ya zo da mota ko da irin jib ɗin nan namu, aka ce yana neman yarka, aka rako da jama'a suka zo, kai ba ka yanka rago bayi ma dai ka ɗauka, ai zai fita. Ko bayi ka ɗauka ai za a ware. To ba alfahari muke ba ko? Ga su malaya dai sun sani, jiya wasu baki sun zo gona ne. Annabi daraja, darajar wannan annabi namu. A wannan salati 11, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi karama. Bismillah da kulwa kafa uku uku. Allah ya ba mu albarkacin iyayen wannan annabi namu. Fatiha kafa uku uku. A dalilin wannan tarihi da muke, Allah ya sauke mana karamomi dan darajar annabi. Duk wani kunci da mu da ku Allah ya yi mana, Allah kai mana ɗauki darajar wannan annabi. اللهم إني أسألك بأن أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allah lamunce.
يا الله يا رحمن يا رحيم مالك الظاهر يا باطن يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز.